Babi na shayarwa za mu dawo ma ja a rada'ati ba'da al-kibari. A wannan babi yana magana akan bayanin da ya zo akan hukuncin shayarwa bayan mutum ya riga ya girma. Wannan ce magana ta farko, ko kuma hukuncin shayarwa bayan an riga an wuce shekara 2 cif cif, ko kuma hukuncin shayarwa bayan mutum an yaye shi, domin zantuttuka ne guda uku. Akwai malaman da suka tafi akan cewa ai in dai hannono ya kuskure ya shiga a cikin hanjin mutum, to shi kenan ciniki ya shiga, zumuntaka ta kullu. Daɗa bayan an girma ne ko kuma kafin a girma ne. Waɗanda suka yi wannan magana suka ce ai akwai nassin da ya ce wanda Sayyidatuna Aisha da shi take dogara, cewa kamar yadda muka karanta a hadisin baya, akwai sahabin manzon Allah wanda da girmansa da komai, wannan mutum matar ubangidansa ta kai kukan cewa ga yadda yake. Maza Allah ya ce ki je ki shayar da shi shayarwa 10. Ba na son sai mun tusa wannan maganar. Wasu malamai suka ce wannan magana ba haka take ba. Tabbatacciyar magana ita ce abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce shan nono ana izna ne da nonon da ya tofar da fata ko ya baiwa ƙashi ƙwari. Amma idan har an riga an yaya mutum, zai iya shan saralak, za a iya dama masa kunu alaguda tuwo a bashi ya ci, to wannan dan ya sha nonon wata da shi da Coca-Cola duk ɗaya ne. Hakanan idan yaro ya riga ya wuce shekara 2, shi ma babu maganar izina da wannan shan nonon. Amma a nan idan ba ku manta ba, lokacin da nake tantaunawa da mu akan wannan maganar, na tunatar da mu cewa malamai sun yi bayanin abu idan ya yi kusa da wani abu ana ba shi hukuncinsa. Saboda haka akwai malaman da suka ce dan wata 2, shekara 2 da wata 1 duk suna matsayin shekara 2. Akwai malamin da ya ce ko da abin ya kai wata 5 duk yana hukuncin me shekara 2. Ala ayyi halin, wannan nukta za ta tantauna ne akan mutumin da ya girma. Kaga kenan girman nan ɗayan abu uku ne. Girman nan ɗayan abu uku ne inda ka tsaya ko kuma abin da ya tabbata. Wannan shine mafuhumi da shan nono bayan girman mutum. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أنه سئل عن رضاعة الكبير فقال: أخبرني عروة بن الزبير أن أبا حذيفة بن عتبة بن ربيعة كان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أن يعقوب مؤيبو ديابا نعم. وكان قد شهد بدرا وكان تبنى سالما الذي يقال له سالم مولى أبي حذيفة، كما تبنى رسول الله صلى الله عليه وسلم زيد بن حارثة، وأنكح أبو حذيفة سالما. To saboda hadisin yana da yawa, nake ganin zamu riƙa karantawa kaɗan ana fassarawa. Haddathani Yahya, zantar da ni, an Maliki, ya karɓo daga Imamul Mazhabi.
An Ibn Shihabin, ya karɓo daga Ibn Shihab, annahu su'ila, shi an tambaye shi, an raba'atul kabiri, akan hukuncin shan nonon babban mutum daga wata mace. Faƙala, sai ce, akhbarani Urwatu ibn Zubair, Urwatu dan Zubair ya sanar da ni, ya gaya min, anna Aba Huzaifata, akwai abu wanda ake cewa shi Abu Huzaifa ibn Utbah ibn Rabi'a, wa kana, shi wannan bawan Allah ya kasance min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yana cikin sahabban manzan Allah. Wa kana qad shahida Badaran, kuma yaƙin Badar da aka yi da shi aka yi. Wa kana tabanna Saliman, ya riki Salimu ɗansa, kamar yadda al'adar Larabawa suke yi a lokacin. Allazi yuqalu lahu Salimun, wanda ake cewa da shi Salimu maula Abi Huzaifa. Kama tabanna, irin wannan abun da shi Abu Huzaifa yayi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya riki Zaid ibn Harisata, Zaid dan Harisata, ya riƙe shi me? Ya riƙe shi a matsayin ɗansa, kamar ɗansa na tsatso. Wannan tsari tsari ne na me? Na Larabawa a lokacin suke yi. Wa an kaha Abu Huzaifata, shi Abu Huzaifa sai ya yi wa Saliman, Salimu aure, ya yi masa aure kamar yadda al'ada da ta mutane suke, mutum zai yi ƙoƙari ya yi wa ɗansa ko kuma yaransa jagoranci akan harkar aure, ko kuma ya taimaka masa akan harkar aure. Amma ba za ta yi ba a ce gaba ɗaya mutum kai za ka yi masa aure. A nan abin da ya sa ai aure mace ba wani kaya ba ne da za a kinkimo a kawo. Ya kamata a ce shi wanda za a yi wa auren yana da shirka a ciki, ta wajen nuna son yana son auren, ta wajen nuna zai iya riƙe auren, ta wajen nuna cewa ga wacce yake so ya aura. To daga nan ne kuma manya za su shigo ta wajen yadda da ainihin wato tunanansa, yadda gansuwa da cewa eh zai iya riƙewa, gansuwa da kirkin wance ko kuma cancantarta ko kamatarta da cewa ta aure shi. To daga nan har zuwa sauran abubuwan da za ka iya cewa za a tallafa masa domin ya aure. Wa an kaha Abu Huzaifata Saliman, Abu Huzaifa ya yi wa Salim aure. Wa ya aura masa? An kahahu binta akhihi, ‘'yar ɗan uwansa ya aura masa, Fatimata bintul Walid, sunanta kenan Fatimata ‘'yar Walid, ‘'yar Utuba, ‘'yar Rabi'a. Wahiya, ita wannan Fatima, yau izin, lokacin da aka yi aurenta da Salim, minal muhajiratil uwali, tana daga cikin muhajirai na farko. Wahiya min afdali ayama Quraishin, tana daga cikin mata marasa aure na Quraishawa kuma mafifita. Mana tana daga cikin muhimman mata waɗanda za a ce a son kowa ƙin wanda ya rasa. Falamma anzalallahu ta'ala, yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar fi kitabihi, a cikin littafinsa, fi Zaid ibn Harisata, a cikin Zaid dan Harisata, ma anzala, abin da ya saukar. Wannan rana ita yau na yi mana wannan bayanin, ba sai mun sake bin sa ba. Faƙala, har Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ud'uhum, daga yanzu duk wa'annan wa'anda ake cewa wane dan wane, alhali ba ɗansa ba ne na tsatso, ga sabon hukunci. Ud'uhum, ku rinka kiransu, li'aba'ihim, ga iyayensu. Anan maimakon a ce Zai dubnu Muhammad, maimakon a ce Zaidu dan Muhammad, a tunda an san Harisata shine ubansa, sai a ce Zaid ibn Harisata. Anan na tunatar da mu makon da ya wuce, duk abin da Allah ya karɓa yana da canjinsa ko sama da shi. Ina fata mu lura, duk abin da Allah ya karɓar wa bawa, Allah yana da irinsa Yana da wanda ya fi shi, kuma zai ba da shi ko wanda ya fi shi, amma da sharaɗin a yadda shi da ya bayar shi ne ya karɓa. Shi yasa aka sunnanta mana cewa idan musiba ta samu mutum ya ce me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin mai duk abin da za ka rasa ba naka ba ne, na Allah ne. Kuma kai ma da kake ganin wannan abin ya tafi ya baka, kai ma za ka bi shi inda ya tafi can za ka. To saboda haka kaga a wannan shine sharaɗi a nan. Abin da nake so in faɗa, babu ko wata tantama yadda maza Allah sallallahu alaihi yake da daraja a garin Makka, ana cewa da mutum Zaidu dan Muhammadu, aka dawo ana cewa Zaidu dan wane, kowaye wanan nan, to fa wannan mutumin an fayi ƙasa da darajarsa, saboda babu wanda za ka iya kamanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma da yake abin da na faɗa haka yake, duk abin da Allah ya karɓa yana da me iwazinsa. Sai gashi a cikin Alƙur'ani babu sunan Saidi Abubakar, babu sunan Saidi Umaru, babu sunan Saidi Usmanu, babu sunan wani daga cikin matan manzan Allah, sai sunan wa? Sai sunan Zaidu. Falamma qada Zaidun min hawa taran. Zaidu an biya shi ko ba a biya shi ba? An biya Zaidu har da ƙari. To wannan ita ce al'adar Allah da bayinsa. Saboda haka ake buƙatar a ko da yaushe bawan Allah ya zama mai yadda da Allah, bawan Allah ya zama mai sallama wa Allah, bawan Allah ya zama mai mai da lamarinsa a wajen Allah. Huwa qasadu inda Allah, shine abin da yafi daidai a wajen Allah. A nan ya kamata in sake kira ga wasu mutanen da suke ganin cewa canja sunayensu ya koma sunayen iyayen gidansu kamar birgewa ce. Ba birgewa ba ce. Bazan Allah ya ce duk wanda ya canja sunan babansa da sunan wani, Allah ya tsine masa. Kowaye babanka ka ce wane wane ko kuma wane dan wane. Bature ya ƙaƙaba mana wata al'ada, babu yadda za mu yi da ita. Al'adar da bature ya ƙaƙaba mana mu alamul Islami shine saɓa wa wannan dokar. Menene saba wannan dokar? Ai wannan doka ba ta tsaya a kan bawa ba, a'a, ta shafi 'ya'ya, ta shafi mata, maza da mata. Misali, a yanzu idan za a yi ma fasfo, kaga matarka ba za a ce wance 'yar wane ba, sai dai a ce wance wane, ma'ana wance wane. Ba za a ce matar wane ba, a wance wane kawai. Inda za a ƙara a ce wance matar wane, to da wannan ya yi kyau. Ina fatan mu lura, wance matar wane, duk da yake dai indirect, ba a fakaice ba, haka ne. To amma in akwai buƙatar a faɗakar, ya kamata a faɗakar. Bai kamata mace ta dinga bearing ɗin sunan mijinta ba, ya kamata mace ta dinga bearing wa ubanta, wance ‘yar wane, a'a, ba wance kawai matar wane ba. Abin da ke hujja a nan, ba a taɓa jin an ce Aishatu Muhammad ba, sai dai Aishatu binta Abi Bakrin. Ba a taɓa jin Hafsatu an ce da ita Hafsatu Muhammad ba, sai dai Hafsatu binti wa Umar. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata a ce mu zama mun tsaya a kansa. A Aisha, wato kowane mutum ya zama matarsa tana bearing ɗin sunan ubanta. Amma da yake wannan, kamar yadda na faɗa, wani fanni ne na su masu fasfan, cewa in aka gani ba wai yana nufin uwa ba ce, ba yana nufin ya ba ce, a'a, yana nufin wance matar wane. To shikenan, wannan ka'ida ta fannin nasu, musulunci baya da suka akan istilahi na masu fanni, musulunci baya da suka akan wato bincike na masu fanni ko masu ilimi. Saboda haka nake ganin cewa kawai wannan dai alama sabatin tazkir, kawai tunatarwa ne. Na mene zaki?
Wani 'yan sanda ne su tafi suka ce a zuwa ga.
Ka ce muna karatu. Sai wane ne fami?
Aba'ahum, idan baka san iyayensu ba, fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san iyayensu ba, fa ikhwanukum fi din, to ƴan uwanku ne a cikin addini. Ma'ana idan ba ku san iyayensu ba, to ƴan uwanku ne a cikin addini. Ma'ana maimakon ka ce wane ka cije cewa sai ya zama ɗanka, a'a, sai ka ce wane ɗan uwana wane. Kaga wannan ya nuna cewa dai ɗan uwanka ba mai ba ɗanka ba ne. Sai dai Ali yana cewa a kowane mutum na duniya ɗayan mutum biyu ne a wajenka, in ma ɗan uwanka, in ma zamiluk fil haya, in ma ɗan uwanka ne a rayuwa, in ma ɗan uwanka ne ko na zumo ko na addini, ko kuma in ba ɗan uwanka na addini ba ko na zumo, to ɗan uwanka ne, menene, rafiƙinka ne, abokin tarayya ka ne a cikin halitta. Mutum ne tunda ba jaki ba ne, ba kare ba ne. Na'am. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san, ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san iyayensu ba, fa ikhwanukum, to yan uwanku ne fi dini, a cikin addini, wa mawalikum, ko kuma bararrun bayanku. Shikenan, idan ba a ce yan uwa ba, sai a ce kai bararren bawa na. To kaga da ji dai, dan abin da shari'a take so, so take komai a bashi haƙƙinsa. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa mawalikum, fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum. Rudda kullu wahidin, sai aka mayar da kowane ɗaya min ula'ika, daga wancanaka, ila abihi, zuwa ga babansa. Fa in lam yu'lam abuhu, idan ba a san ubansa ba, rudda ila maulahu, sai a mayar da shi ga ainihin mai gidansa. To da aka yi wannan, abin da ke al'adar sahabbai, duk abin da Allah ya faɗa ya ce kaza za a yi, nan take ake barinsa. Ba wai bari za a ce ba to za a yi tunani, a'a, Allah yana cewa a bar kaza, nan za a barta. Aya shan giya da ta zo ta samu sahabbai suna sha, a nan suka farfasa tulunan giya. Bin Allah ya ce a yi kaza, ba saurarawa ake ba, a'a, kawai nan take ake yin abun. Fa ikhwanukum fid din wa malikum. Rudda, to sai aka mayar da kullu wahidin, kowane ɗaya, min ula'ika, daga wancananka, ila abihi, zuwa ga babansa, wani dan wane, kamar yadda ake cewa Zaidu dan Harisata. Fa in lam yu'lam abuhu rudda ila maulahu, in ba a san baban sai a ce wane bararren bawan wane. To saboda haka ita wannan Salatu bintu Suhail sai ta zo, wa hiya imra'atu Abi Huzaifa, ita ce matar wancan mutumin Abu Huzaifa wanda ya aura wa Salimu Fatima. Sai ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, min bani Amir ibn Lu'ay. Wannan bayani akan darajojinta, tana daga cikin Banu Amir ibn Lu'ay. Ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ta ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, kunna nara Saliman, da ni da mijina da sauran mutanen Makka muna ganin Salimu waladan, ɗanmu ne, wa kana yadkhulu alayya, yana shiga a wajena, wa ana fudulun, bankin tsaba. Yawa, idan mace ta faɗi wannan, kaga ina son baya buƙatar ƙarin bayani. Yana shiga a wajena bankin tsaba. Kaga yanzu idan misali aka ce ana sallama da mace, in dai macen kirki ce, ai ya kamata sa suturarta, ta sa ta yi lulluɓinta, ta me, ta zo inda aka ce ko da babanta ne yake son zai ganta, a haka zai ganta. To shi Salimin yana zuwa wajena wa ana fudulun, bankin tsaba, saboda me? Ko da yaushe yake shigowa, kamar mun mai da shi kawai ɗanmu. Zai iya zuwa ya same ni a zane na ɗan kwaye, zai iya zuwa ya same ni babu lullubi, zai iya zuwa ya same ni ma dai ban dai kintsa ba. Shi yasa na zaɓi wannan kalmar wa ana fudulun, ban kintsa ba. Walaysa lana illa baitu wahidun, kuma gidan namu ɗan kugud ne, babu yalwar da za a ce a yana ɓangare kaza muna ɓangare kaza, duk waje ɗaya ne muke. Fama za ta rafi sha'anihi, to annabi na zo ne, me kake gani akan lamarinsa? Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, ardi'ihi khamsa rada'atin, ki je ki shayar da shi shayarwa biyar. Fa ya harumu bi labaniha, sai ya haramta da shan nonanta. Ina fata mu lura, Wannan ba maganar girma ba ne, a'a, wannan gandame man mutum ne, kai magidanci ne, yau gashi zai sha nono. To saboda haka ita da kanta da aka gaya mata ta ce, annabi, gandan gandan da shi zan bashi nono? Annabi ya ce, to ai saboda idan kika gaya wa mijinki kin shayar da shi nono, to ai kallon ɗa zai dinga yi masa. Saboda wannan kafin ai haka sai da ita ta ƙara da cewa ta ga mijinta ya soma canja kallonsa a wajen shi Salim, tunda misalin babban mutum ne, ya shi ya soma shakku a kansa. To saboda haka ta ce, to ya za a shawo kan wannan lamari? Manzo Allah ya ce, to shayar da shi. To a nan shine mahallin maganar. Wasu malamai suka ce a nan annabi ne yake da damar da zai ce a yi kaza a yi a cikin fadar Allah, domin Allah ya ba shi satifiket ɗin da bai ba kowa ba a cikin halitta. Ya ce wa ma'ata kuma rasulu fa khuzuhu, duk abin da maza Allah ya ba ku ku karɓa, kada ku tambaye shi yaya aka yi. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya ce ku bari ku bari. Ko Allah ya ce ku yi kaza, ya ce ku bari ku bari. Ya fi ku kusa da Allah, ya fi ku sanin Allah, ya fi ku sanin harshen Allah, ya fi ku sanin me Allah yake so. To saboda wannan certificate da manzo Allah yake da ita a wajen Allah, saboda haka aka ce yayi wannan gandan gandan da Salim ya je ya kama nonon wannan baiwar Allah ya sha 15. Wasu malamai suka ce a'a, ai dabara annabi ya koya mata, in ta je ta ce ta shayar da shi shayarwa biyar. Saboda haka daga nan tunda al'ada ce ta Ƙuraishawa, ana faɗar ya sha nonanta, ba zai taɓa kawo wani abun shakku tsakaninsa da matarsa ba. To mahma yakun min amrin, nonon nan matsawa ta yi ta bashi ya sha, domin shi ma wato zumunta tana kulluwa da wannan. A matsa nonon a kofi ko a cokali a bayar a sha, tana samuwa da haka, ko kuma a kama nonon a tsotsa, shi ma yana samuwa da haka. To a nan matsala ta biyu wacce malamai suka ce yaya abin yake, yaya za a ce mutum ya kama nonon mace da girmansa da komai ya tsotsa? Aka ce to ai annabi ya ce ayi. Abinda annabi ya ce ayi, annabi baya umarni da mummunan aiki. Saboda haka tun da ya ce ayi, dama ce. Annabi a fadar Allah, wannan damar da Allah ya bashi ba da wasa Allah ke yi ba. Abinda yake da tabbatar da wannan hadisin a ƙarau ɗan Habisu, ya ayyuhan nas inna Allah kataba alaikumul hajja fahujju, qalu afi kulli amin ya rasulullah, fasakata hatta qala ha salasan. Hadisin a ƙarau ɗan Habisu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ku mutane, Allah ya wajabta muku aikin haji. A ƙarau ɗan Habisu ya tashi ya ce manzon Allah, a kowace shekara? Manzon Allah ya shiru. Ya ce annabi, tambaya nake, wannan haji da aka wajabta mana a kowace shekara za mu yi? Maza Allah ya shiru har sai da ya faɗa sau uku. Ya ce in na ce ku yi abu, ku yi yadda za ku iya. Da na ce eh, to da ta zama wajibi. Ma'ana da annabi ya ce eh, da Allah ya ce eh. Shi ne ma'anar wannan lau qultu na'am la wajabat. Da na ce eh, da sai Allah ce eh, duk shekara za a je. To wannan yana nuna cewa damar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ita a wajen Allah dama ce mai yalwa. Duk da yake walillahi ala nas hajjul bait man istata'a ilaihi sabila, man istata'a ilaihi sabila ɗin nan tana da maganganu da yawa wacce ba za ta iya kora wannan ba. Idan kana raye istita'a ce, wanda ya mutu bai da istita'a. Idan kana da lafiya istita'a ce, wanda bai da lafiya ba mustati'i ba ne. Idan za ka iya taka sayyida ka tafi aikin haji istita'a ce, wanda ba zai iya tafiya ba ba zai iya ba. Idan za ka iya nema wa kanka abinci daga nan zuwa haji ka taka sayyida ka tafi.
Wannan shine fahimtar imamul mazhab, Imamu na Maliki. Amma wasu malamai suka ce a'a, wannan istita'a azaduwar rahila, ka zamanto kana da abin hawa mai lafiya, kana da guzuri. Imamu na Maliki ya ce akwai guzurin da ya kai lafiya, ka tafi ka je ka yi ga aiki, ka yo ice ka siyar, ka ci abinci, ka taka, in ya ƙare kai sake yi. Wannan ya ce fahimtar imamul mazhabi, wanda wannan fahimtar da mazhaba ta Imamu na Maliki take da ita, shi yasa kaga mu 'yan Afirka, musamman 'yan Najeriya, mun fi kowa yawa a hanyar zuwa Makka, musamman Sudan. Wannan shi yasa za ka ce 'yan Sudan mutanen kirki ne, suna darata 'yan Najeriya ko Hausawa. Saboda me? Saboda waɗanda suka yi saura a can sun yi saura ne saboda me? Suna kan hanyar ta tafiya Makka. Ko mafi yawan takarun da suke cikin kaskanci da wulakanci yau, da a ce Saudiya tana da irin wannan fahimtar wanda ƙasar Sudan take da shi, wallahi ba za ta wulaƙanta takarun da ke nan ba. Mafi yawa akwai wanda kakansa a nan aka haife shi, an yi masa tallar tabi'iyya, ya ce a'a, mu ba zama muka zo ba, aikin hajji muka zo, za mu koma gida. Bai karɓa ba, bai koma ba, har ya tsufa, ya yi aure, ya haihu. A yau wannan maganar da ake yi da shi da 'ya'yansa da jikokinsa suna cikin kaskanci a Saudiya, saboda ko takardar tsire ba su da ita. Ya kamata a ce Saudiya ta yi wani tunani, ta dubi zumuntaka ta addini, ta dubi me yasa mutanen nan suka zo ƙasan nan, kakannin kakanninsu me ya kawo su, sharholiya ce ko dandi ko yawon banza ko kuma aikin haji ne ya kawo su. Aikin haji ya kawo su. Ya kamata a dubi wannan, a tausaya musu, a ba su takarda ta 'yan ƙasa ne, saboda ba san ko ina ba sai ita. Kuma a tsarin doka wacce duniya take tafi a kanta, duk inda ka je kai shekara 5 ka zama ɗan gurin. Saura da idan hanya ka zo ɓarauniyar hanya mara kyau, to wannan shine dokar duniya take da magana a kai. Amma wanda ya je haji ba ɓarauniyar hanya ya bi ba, wanda ya je Saudiya aikin haji ko umra ba ɓarauniyar hanya ya bi ba, ko bai taka dokar Allah ba. Allah ne ya ce walillahi ala nasi hajjul baita man istata'a ilaihi sabila, ko manzon Allah ya ce aikin haji wajibi ne akan kowa. To saboda haka ina fata ƙasar Saudiya za ta yi amfani da irin wannan misali da Sudan ta bayar, ta mutunta 'yan ƙasashen Afirka da sauran ƙasashe waɗanda suke cikin ƙasarta, musamman waɗanda za ka iya cewa kakannin kakanninsu a nan aka haife su, ba iyayensu ba, ba su ba. A yau in ka ɗauko su ka dawo da su Najeriya, ba su san Najeriya ba, Najeriya ba ta san su ba. To saboda haka ki ba shi hamsu rada'atin fa ya harumu bi labaniha, sai ya haramta a wajenki da nonansa. Wa kanat tarahu ibnan min ar-rada'a, ta kasance tana ganin sa ɗanta na shayarwa bayan me? Bayan ta aikata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata. Fa akhadhat bi zalika Aisha, da Aisha ta ga wannan hukuncin da aka yi wa Salim Ummul mu'minin, wato babun mu'mine, to sai ta riƙe shi majagau, ta ɗauki wannan hukuncin ta riƙe shi kam kam. Fi man kanat tuhibbu an yadkhul alaiha min rijali, wanda take son in ya girma ya iya shiga wajenta, sai ta ɗauki wannan hukuncin ta ce ai ga hujja Allah ya ban. Fa kanat ta'mur ukhtaha, ta kasance tana umartar yar uwarta Ummu Kulsum, Ummu Kulsum binta Abi Bakar, ya sayyidi Abubakar As-Siddiq, wa banatiha, da kuma ƴaƴan, wa banati akhiha, da ƴaƴan dan uwanta, ‘ya'yan ɗan uwanta, an yurdi'na man ahabbat, su shayar da wanda take son, an yadkhul alaiha min rijali, wanda in ya girma ya iya shiga wajenta. To a nan ma za ka iya cewa wata karama ta Aisha ta bayyana. Waye ya sanar da ita wannan zai girma, kuma waye ya sanar da ita ita ba za ta mutu ba kafin ya gama shan nona? Wannan wata karama ce tata. Eh, wa ba sa'irin da azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sauran matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka ki An yadkhula alaihinna bitilkar rada'a, a ce wani mutum ya shigo masu ta hanyar wannan shayarwar. In dai wannan hanyar da Aisha ta fahimta take ɗabbaƙawa, to su babu ruwansu da ita. Wa kullu suke cewa la wallahi, mu mun rantse da Allah ba za mu yadda ba. Ma nara allazi amar bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bint Suhail, abin da manzon Allah ya ce da Sahalatu yas Suhail ta shayar da Salim shayarwa biyar, wannan ba wani abu ne illa rukhsatan, sai wata dama min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama ce Allah ya ba manzon Allah yayi amfani da ita akan wa? Akan Salim. A nan ya jama'a, ina son faɗakar da mu wani abu. Wasu mutane rashin sanin wannan damar da aka ba manzan Allah sukan yi musu wasu abubuwa. Ala sabilil misali, akwai hadisi wanda kowannen mu ya sani, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya bashi mutum 70,000 sau 70,000 sau 70,000. Waɗannan mutane manzo Allah ya ce an bashi za su shiga aljanna ba hisabi ba uquba, kuma sau dankar Allah uku. Abin mamakin da ke cikin wannan hadisin shine akwai Sayyidi Ukasha da manzon Allah ya faɗi haka sai ya taso ya ce, manzon Allah, ina roƙon a sa ni cikin waɗannan waɗanda za su shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Annabi, ina roƙon ka roƙa man kalamin ce man in zama cikinsu. Maza Allah ya ce Allah mun ce makana cikinsu. Wani balarabe ya sake tsallakowa ya zo wajen manzon Allah ya ce shi ma yana roƙon irin wannan abin da Ukasha ya roƙa. Mai manzon Allah ya ce? Sai ce Allah mun ce maka? A'a, cewa yi sabaqaka biha Ukasha, ya ce Ukashi ta ya riga ka. A nan abin da nake so mai la'akari da shi, annabi Allah yakan ba shi dama ya ba wanda yake so dama. Wannan ba wai yana nuna ya ɓoye wani abu ba ne ko ya ɓoye wa wani wani abu ba ne, a'a. Saboda haka alkhairi babu mai shi sai Allah, babu wanda yake ba da alkhairi ko ya fito da alkhairi ko ya bayyana alkhairi in ba Allah ba. Wa'annan ɗariƙu na sufaye, musamman ɗariƙan Maulana Shehu Tijani da ya ce ya bi fage, ya bi hanyar da ake ganin manzan Allah, ya ga manzan Allah, manzan Allah ya ba shi ɗariƙa ta Tijjaniya. Yau da Shehu Tijani shine ya ce duk wanda ya riƙe ɗariƙa ta zai shiga aljanna ba hisabi ba uquba, mutane ba za su yadda ba. Amma cewa manzan Allah ya gaya masa wanda ya shiga ɗariƙarsa ya mutu yana yin ta zai shiga aljanna ba hisabi ba uquba, da shi da 'ya'yansa da matansa da sarakunansa, jikokinsa ne kawai ba sa ciki. Shin jama'a, adadin 'yan Tijjaniyan nan ko dankar Allah ɗaya sun kai? Ka ɗauka wannan 70,000 sau 70,000 sau 70,000 shi kenan mutane sun taho, ka ɗauka sun mamu sun dimurmushe wa'annan da an rarraba musu. To wannan dankar ta Allah guda ɗaya 'yan Tijjaniya ba za su iya shiga ciki ba? Mu yi amfani da hankalinmu. Balantana dankar Allah uku ce. Kuma wani balarabe ya ce da Shehu Tijjani, ya ce da manzan Allah, manzan Allah ka ƙi neman ƙari. Sai Sayyidi Umaru ya taɓa mutumin ya ce, haba bawan Allah, ba ka jin abin da annabi ya faɗa? Ya ce dankar Allah uku, dankar Allah ɗaya idan yana son duk duniya su shiga aljanna da ita ba sa shiga. To ni a nan jama'a abin da nake fata za mu yi amfani da shi shine Shehu Tijani abin da ya faɗa cewa yi manzan Allah ya gaya masa. Manzan Allah bai faɗi abin da ya saba wa abin da ya zo da shi ba. Manzan Allah bai faɗi abin da ya saba wa Alƙur'ani ba. Shi yasa Maulana Shehu Tijani yake cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Idan kuka ji an ce na faɗi abu, in ji Shehu Tijani, in kun ji an ce na faɗi abu ko na yi abu, to nan take ku ɗauki abun ku auna shi da me?
Ma'auni na Alƙur'ani da hadisi. In ya yi daidai shi kenan Alƙur'ani ne da hadisi, in bai daidai ba ku jefar da shi. Duk abin da ma'aunin Alƙur'ani da hadisi bai tabbatar da shi ba, ba wanda zai tabbatar da shi, kuma ba wanda zai aiki da shi, kuma in ka yi aiki da shi ba wanda zai baka lada. Saboda haka waɗannan bayan Allah waliyai sun fi kowa ƙin me bid'a. Haƙiƙanin bid'a, abin da ake cewa bid'a, takaitaccen bayaninta, domin bid'a a yau an yi rubutu akan diploma, an samu takardar shaida ta diploma akan bid'a, an samu takardar shaida ta digiri akan bid'a, an yi bincike akan majistera akan bid'a, an yi bincike akan doktora akan bid'a. Amma takaitaccen bayanin da za ka fahimta akan bid'a shine abin da ba ya da kolom, ba ya da hana, ba ya da rame wanda za a sa masa ladarsa. Wannan shine hakikanin bid'a. Ina fata magana ta fito. Zan yi ƙarin bayani kamar yadda nake faɗa cewa kai ne saboda bala'in son bid'a sai ka ce kai jama'a, yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya ce da mu sallah biyar ya wajabta mana, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, yanzu tun daga asuba ba wata sallar da za mu yi wa Allah har sai azhar ta yi. Ubangiji ishirinka zan kirkiro maka yar 11:30. To dan Allah wannan yar 11:30 wa zai ba da ladarta? Tana da lada? To wannan shine hakikanin bid'a. Wannan shine hakikanin bid'a, abin da idan aka yi shi babu ramen da za a sa masa lada. A yau da mutum 11:30 tashi yayyai nafila da sunan walaha ko kuma da sunan nafila, za a ce bai da lada? Yana da lada. To amma da yake da sunan farilla ne sai ka ce wannan shine bid'a. Saboda haka mutumin da yayi sallar asuba ya zauna yayi istighfari 100, yayi salati ga annabi 100, yayi la ilaha illallah 100, da kowane irin tsari ne wannan, ba za ka ce ba inda za a sa ladan wannan abun ba. Ko da wani irin tsari ne, ba wai ka karanta da niyya akan tsarin fahimtar Shehu Tijjani ba, ko da izinin Shehu Tijjani, ko da ma wani irin tsari ne kai, Allah zai baka lada. Saboda haka idan ka ce da irin wannan abun bid'a, sai a ce ba kai kyakkyawan bincike akan menene bid'a ba. To saboda haka su matan manzan Allah suka ce wannan ruhusa ce manzan Allah ya yi wa Salim kawai. To saboda me? Saboda manzan Allah ya isa kuma zai yi. Saboda haka a nan cikon maganar mu ba wai yadda suke faɗa ba ne wai Shehu Tijjani ya ce an aje masa ɗariƙa. Shehu Tijjani bai taɓa faɗa ba, bai taɓa faɗa ba. Alkhairi Allah ne mai zowa da shi, kuma lokacin da ya ga ya dace yake zowa da shi. Yanzu mu da muke da lantarki mun fi sahabbai kirki da daraja ne a wajen Allah. Allah ya ba mu lantarki so ko a ci balbal ba samu ba. Allah ya ba mu mota da jirgin sama da Concorde da waye, amma su sai jaki, sai raƙumi, sai dawaki. Mun fi su daraja ne da girma a wajen Allah? Ba haka ba ne. Allah ya tasu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓantar wanda yake so ne da abin da yake so, sadda yake so, a yadda yake so. Kuma la mu'aqqiba li hukmi, ba wanda zai ce Allah dan me kuka yi haka. Fi rada'atin Salim, a cikin wannan sharawa ta Salim wahdahu, shi kadai. Saboda haka duk wani mutumin da ya ce zai shiga a nan zai ɗauki wannan hukuncin ya auna, to mu ba mu yadda ba. Wallahi la yadkhulu alaina bi hadhihi ar-rada'ati ahadun, suka ce wallahi mu ba wanda zai shigo mana ta wannan shayarwar. Fa ala hadha kana azwajun nabi sallallahu alaihi wasallam fi rada'atil kabir. Wannan shine fahimtar matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan mutumin da ainihin yana gandandan ya sha nono, ko kuma bayan an yaye shi ya sha nono, ko kuma bayan ya shekara 2 ya sha nono. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار أنه قال: جاء رجل إلى عبد الله بن عمر وأنا معه عند دار القضاء يسأله عن رضاعة الكبير، فقال عبد الله بن عمر: جاء رجل إلى عمر بن الخطاب فقال: إني كانت لي وليدة وكنت أطأها، فعمدت امرأتي إليها فأرضعتها، فدخلت عليها فقالت: دونك، فقد والله أرضعتها. فقال عمر: أوجعها وأت جاريتك، فإنما الرضاعة رضاعة الصغير. وحدثني عن مالك يا زنت دني عن مالك يا كربو daga Imam al-Mazhabi an Abdullah bin Dinar ya karbo daga Sayyidi Abdullah dan Dinar annahu qala ya ce ja'a rajulun, wani mutum ya zo ila Abdullah bin Umar, wajen Sayyidi Abdullah dan Umar, wa ana ma'ahu, ina tare da shi, inda darul qada, ta darul qada, yas'aluhu, yana ya zo ne domin ya tambayi Sayyidi Umaru an rada'atul kabiri, akan shayarwa, me hukuncin shayarwar babban mutum. Faqala Abdullah bin Umar, sai Sayyidi Abdullah dan Umar ya ce ja'a rajulun ila Umar Ibn al-Khattab. Tsarin da ake ba da ansa da shi idan aka yi tambaya a addini shine, imma dai ka ce an tambaye ka me kaza, ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kaza, ko kuma ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ko ka ce an yi kaza a gaban manzon Allah, ko ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ne, ko kuma ka ce sahabi wane ya yi kaza, ko kuma malam wane a gabansa aka yi kaza ya ce kaza ko ya tabbatar da kaza. Amma malami dan an yi abu a gabansa ya yi shiru baya nuna cewa wannan abun hujja ne. A'a, me ya ce shi ne hujja. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ne kawai shiru gabarin hana abu yake nassi a wajensa. Amma waninsa ai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, ya ce wa zalika adhafu iman. Saboda haka sauran mutane kama daga kan sahabbai har zuwa ainihin sauran malamai, to wannan kowa zai iya gusar da abu mara kyau ne gwargwadon karfinsa, gwargwadon ikonsa. Maza Allah ya ce idan mutum ya ga ana abu mara kyau to ya gusar da abin da me da ainihin wato hannunsa. Idan ba zai iya ba ya gusar da shi da harshensa. Idan ba zai iya ba ya gusar da abin da zuciyarsa, ma'ana ya ki abin da zuciyarsa. Wannan shine mafi raunin imani. Ma'ana ba a san mutum ya ga abubuwa ana yin su na lalacewa da lalata ya yi shiru ya ce kai wannan zamani kaga kaza kuma ake, shikenan shi abun baya kyamarsa, baya kinsa, baya da tunanin cewa wannan abu ne ake yi mara kyau. To manzo Allah ya ce wannan ba daidai ba ne. A faƙala inni, to sai shi abin da faƙala Abdullahi Ibn Umar, sai da Abdullahi Ibn Umar ya ce, kaga yana son me ya ba da ansa da me da hujjar abin da ya gani, wanda wannan yana cikin ilimi. Ja'a rajulun ila Umar Ibn al-Khattab, wani mutum kuwa ya zo wajen Sayyidi Umar dan Khattab, faƙala sai ce inni ni kanat li walidatun, ina da wata kuyanga, wa kuntu ata'uha, ina kusantar ita wannan kuyanga, fa'amadat imra'ati, matata dan bala'in kishi da kuma jin haushin ina kusantar wannan kuyanga, fa'arba'atha, sai ta lallaba ta yi mata wayo har ta shayar da ita nonanta. Ina fata mun lura, ta yi wayo har wannan kuyanga tawa ta tsotsi nonanta. Fadakhaltu alaiha, sai na zo ina son in kusanci wannan kuyanga tawa. Faƙali sai ta ce kai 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 wane, dunaka, a hirɗinka, a hirɗinka, kakka suke ka kusance ta. Na ce lafiya wance, me ya faru ne? Ai kuyanga ta ce. Sai ce to kaga, faƙad wallahi arzatuwa, na riga na yi abin da na yi, na shayar da ita. Zato yake shi kenan tunda ya shayar da ita babu halli. To abin da ke al'adan aka ce wane ya sha nonon wance, to fa ko magana ta zama wata sabuwa. Kaga kamar yanzu in a tsohon tsari ne, in a tsohon tsari ne, ita wannan kuyangar ta zama me ya a wajen wannan. Kaga wannan mutum ba za ta yi auri yar matarsa ba. Faƙala Umaru, ina nan sai dai Umaru, in ji sai dai Abdullahi dan Umar ya ce ina nan sai dai Umar ya ba da ansar. Abinda ya ba da ansa cewa ya auji'iha wa atijariyataka, ya ce ka je ka mangare ta kawai ka sadu da matarka. Wasu malamai suka ce a ai manya ba su umarni da mummunan aiki. Kai dai ma'anar auji'iha ka ɓata mata, ka ji mata ciwo, ma'ana ba ciwon jiki ba, a'a ciwon zuciya.
Shi kenan ta shayar da ita nono, kai kuma ka je ka sadu da ita, kuma ba zunubi ko laifi tsakaninka da Allah. Kaga ita me ka ji mai zuciyarta ciwo, ka mangar zuciyarta amma ba jikinta ba. Saboda haka wancan mangare ta, to ba wai mangare ta da jiki ba, a'a, ka mangar zuciyarta, ka je ka ci gaba da saduwa da kuyangarka ba komai. Haushi kuma idan zai tafiyar da ita, to shi kenan ya tafiyar da ita. Fa inna marada'atu, kadai abin da ake cewa shayarwa wacce ake izna da ita, rada'atu saghir, shayarwar da aka yi mutum yana laƙuƙu ko yana ɗan jinjiri, ko kuma shayarwar da aka yi wa mutum ainihin wato yana me, yana matsayin alai salim a matsayin mana kai kuɗin matso a ɗan matso a ɗan matso ya kuɗin matso na matso, ko kuma shayarwar da aka yi mutum bai wuce shekara 2 ba, ko kuma shayarwar da aka yi ainihin mutum wato kafin a yaye shi. Amma idan an yaye mutum, to ko da shekara 2 bata cika ba ya sha nono, ya sha kawai Coca-Cola, yawwa, ko kuma ya sha Nido, ba wani abu a kansa, yawwa. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن رجلا سأل أبا موسى الأشعري فقال: إني مصصت عن امرأتي من ثديها لبنا فذهب في بطني. فقال أبو موسى: لا أراها إلا قد حرمت عليك. فقال عبد الله بن مسعود: انظر ماذا تفتي به الرجل. فقال أبو موسى: فماذا تقول أنت؟ فقال عبد الله بن مسعود: لا رضاعة إلا ما كان في الحولين. فقال أبو موسى: لا تسألوني عن شيء ما كان هذا الحبر بين أظهركم. وحدثني عن مالك يا هذا تدين عن مالك يا كربو daga Imam al-Mazhabi an Yahya ibn Sa'id ya karbo daga Yahya dan Sa'id anna rajulan, ya ce akwai wani mutum, sa'ala Aba Musa al-Ash'ari, ya tambayi Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzon Allah, fa qala inni masistu, shi mutumin cewa yi masistu an imra'ati min sadariha, ina wasa da matata sai na kama nonon ta sai na sha, fa zahaba fi badani, kawai sai na ji ya tafi ciki na, na hada nonon matata. Fa qala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce kayi ni? Yace na haɗe shi. Yace to ai ko abu ya ɓaci, fala uraha illa qad harumat alayka, ai ni a guri na kawai wannan mace ba kai ba ita, shikenan kai asara. A'a. Fa qala Abdullahi ibn Mas'ud, sai dai Abdullahi dan Mas'ud yana nan, sai ya ce unzur ma za tufti bihi rajula, ka duba fata wannan da ka ba mutumin nan fa, zuwa zai faye aiki da ita, ka fa duba ka gani. Fa qala, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce fa ma za ta qulu anta, to kai me kake so ka ce, me hukuncin a wajenka, me hukuncin a wajenka? Fa qala Abdullahi ibn Mas'ud, sai dai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce la rada'ata illa ma kana fil hawlaini. Wannan wani salo ne na ba da ansa, wannan kamar ka'ida ce ya ba da. Shi abin da ya sa faƙihai waɗanda ba su fahimci faƙihai ba suke masu maganganu na rashin ilimi, a ce manzon Allah ya koyar da alwala cikin minti 5, amma faƙihai sun yi ɗima-ɗiman littafai akan alwala. Ba haka ba ne. Ai shi su faƙihai suna dunkula abubuwa ne sai su ba da ƙa'ida. Wannan ƙa'ida da yawa ita ce za ka ga da ita aka kawwana mai usulu addini ko usulu alfiqh ko mustalahu. Ƙa'idojin su ne ake dunkulewa, kamar yadda za ka ce karin magana a wajen malaman harshe maganganu ne na shekara ɗaya ake tadawulatu ne, kai da kawo mutane ne na shekara 100 ake dunkule shi sai a mai da shi abu ɗaya. To a nan Ibn Mas'ud ya ba da ansa ne da mai ƙa'ida cewa la rada'ata, ai babu shayarwar da ake izina da ita illa ma kana fil haulaini, sai wacce take tsakanin shekara 2. In shekara 2 ta cika shikenan magana ta wuce. Kaga wanda ita ce fahimtarsa. Shekara 2 ɗin nan kuma kaga ya danganta ga yadda aka fahimce ta. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini, kaga kamilain, kaga ashe akwai haulaini naqisain, akwai haulaini naqisain, akwai haulaini mai kamilain.
Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbaye cewa wal walidatu yurdi'na auladuhunna hawlayn kamilain liman ne arada an yutimma ar-rida'a. Wannan liman arada an yutimma ar-rida'a, saboda Allah yana son ya nuna mana akwai wasu hikimomi, akwai wasu asararu, ba lalle ba ne waɗanda ake magana da su su fahimce su, amma zuwa gaba za su fito. A yau abin da ya fito game da shayarwa, bincike ya gano cewa idan aka haifi yaro, nonon ran nan kai nonon satin ya fi na sati na biyu kauri. Ya fata mu lura, nonon satin farko ya fi nonon satin biyu kauri. Me yasa? Saboda wannan nonon na satin farko yana cike da vitamins da wiƙayat, abubuwa na rigakafi da garkuwa waɗanda za su kare yaro ga barin ainihin wato ya kamu da rashin lafiya nan da nan. To wannan nonon na farko yana kirtib ɗinsa, amma saboda rashin karatu, rashin sani, rashin bincike, sai a matso nonon na farko a zubar, a matso nonon tinkiya a ba yaro. Abin da ake kenan a ƙauyuka. Shi yasa jiya muna wani taro na harkar lafiya, aka tara malamai na arewa. Na ce wannan abin da aka yi ba shi ne abin da ya kamata mu yi ba. Malamai rigima tana ƙauye wajen malaman ƙauye da limaman ƙauye. Na ce duk waɗanda kuka kira daga Farfesa sai Dakta sai lakcara, waɗannan ina matsala a cikinsu? Na ce matsala tana ƙauye, ku je ku tattara malaman ƙauye da limaman ƙauye, ku yi masu wannan bayanin da waɗannan hikimomin da fasahohin, su ba mutane dama su rinka zuwa asibiti, su rinka ainihin wato saurarar abubuwa da aka zo da su na zamani waɗanda ainihin ba su saba wa Alkur'ani ba. To nonon farko na satin farko yana kunshe da abubuwa na vitamins da kariya fiye da nono na sati na biyu. Idan yaro ya kwana 20, nonon ya sha bamban da bayan kwana 20. Banda wannan, idan ka karanci nonon da yaro yake sha, babu abu wanda yake fresh irin wannan nonon, domin kullum kullum ana ba da shi ne da ɗumin da ya kamata ya dace da shi, da sanyin da ya kamata ya dace da shi. Kuma wani tsari na Allah, yana fitowa daga hantsa sai ciki, babu wata ƙwayar cuta, babu wata ƙura da za ta shiga. Shi yasa ake cewa mata idan suna shayar da mai 'ya'yansu su kula da wanke hantsarsu, su kula da wanke nonansu, saboda idan dai ba ta nan ƙwayar cuta yaro ya shata ba, to daga nonon zuwa cikinsa ne. Kaga babu hanya wacce ɗan adam zai ci abinci mafi samun kariya ga barin shigar ƙwayar cuta irin nonon da jariri yake sha. Amma za a ga cewa saboda tsatsuba da fitina irin ta shedan da kuma sharri irin na zuciya, wata mace ta ɗauki ciki wata 9, ta sha wahala ta naƙuda, ta sha wahala ta haihuwa, amma kawai sai shaidan ya zo ya ce da ita, yoke za ki shayar da shi, kawai ki je ki tsufa. Ba fa za ta shayar da shi ba, kawai sai a dinga ba yaron nonon wata uwa, ko kuma a rinka bashi nido ko wata shiririta. Saboda haka yaron ya tashi baya jin tausan uwarsa, baya ganin girman uwarsa, baya tunanin ya taimaka wa uwarsa, ba ruwansa da dangin uwarsa da uwarsa. Wannan shayarwar da uwa take wa ɗa akwai sirri da sinadari a cikinsa na me na rahim. Yabna um, haka Annabi Musa ce da Annabi Harun, yabna um la ta'khudh bi lihiyati. Saboda mai uwa tana da wani sirri da sinadari na me na nonon da ta shayar da ɗanta. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal irqa dassas, ai yana magana akan nono ne, nono ne. Saboda haka nonon da aka sha idan na kirki ne, kirki zai fito. Idan nono aka sha mara kirki, rashin kirki ne zai fito. Saboda haka ya kamata uwa ta tsaya ta shayar da ɗanta nono. Sannan wannan rungumewar da take masa shi ke ƙara hanan, ƙauna da soyayya. Ai da yaro yadda yake da uwarsa in ya girma haka zai zauna da Allah, wallahi kawai aljanna straight, kuma waliyin Allah ne. Ka duba fa yaro saboda shakuwa da uwarsa, Saboda yadda da cewa bai da masoyi a duniyar nan sai uwarsa, in zai ji fitsari sai ta ce je kai, in zai ci abinci sai ta ce gashi, in zai sha ruwa sai ya gaya uwarsa, ba abin da zai ba uwarsa ba. To ai kaga wannan da wannan halin na yaro in ya girma zai ci gaba shi tsakaninsa da Allah. Kaga kawai ga kai wali. To saboda haka shayarwa tana da matuƙar amfani, shi yasa Allah yake cewa liman arada an yutimma rada'a. Kuma kwanaki na tunatar da mu cewa shayarwa ɗin nan, wanda aka shayar da shi yana da cikakkar me hazaka, yana da cikakken sinadarai na me na fahimta. Wanda ba a shayar da shi ba za a ga cewa yana da gibi, yana da matsala. Abin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake yadda ya raya wanda uwarsa ta mutu, a shayar da shi nonon wata ko nonon wani abu ya rayu, saboda Allah ya nuna cewa rayuwa ta su ce ba ta waninsa ba. To sai wanne? Amin amin. A ƙauha a kala Abu Musa, sai Abu Musa ce ba na dan kau da gani yau ganan. Fa qala Abdullah bin Mas'ud la rada'ata illa ma kana ba'da al-hawlain. Fa qala Abu Musa, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce, to jama'a da Allah a dan saurara, a dan saurara da Allah a jini, la tas'aluni an shay'in, kakku saki tambaya ta wani abu, ma kana hadha al-hibru bayna azhurikum, muddin wannan gungume man malamin yana gaban ku. Duk wata tambaya ko ina nan ko bana nan, dan Allah aje a yi masa. To wannan ba wai dan ya nuna shi Abu Musa ba ya da ilimin ba ne, a'a, a Abu Musa al-Ash'ari maganar da ya faɗa magana ce wacce ya yi ta akan mai ijtihadinsa. Yawwa, to idan mutum ba ya da masaniya akan abu ya auna iya karatunsa ya yi ijtihadi, to ba za a tozartar da shi, domin ahalin da zai ijtihadi ne. Man ijtahada, manzo Allah ya ce man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Yawwa, to shine wannan ma jaa fi rada'a. Wannan nukta za ta zo, wato jami'u ma ja'a fi rada'a, wannan shine matattarin abin da ya zo akan shayarwa. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن سليمان بن يسار عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يحرم من الرضاعة ما يحرم من الولادة. حدثني يحيى زنتني عن مالك يا كربو daga Imam al-Mazhabi, an Abdullah bin Dinar ya karbo daga Sayyid Abdullah dan Dinar, an Sulaiman bin Yasar ya karbo daga Sayyid Sulaiman dan Yasar, an Urwa ibn Zubair ya karbo daga Sayyid Urwa dan Zubair, an Aisha ta Ummul mu'minin ya karbo daga Sayyid Aisha babar mu'minai, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tace hakika manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi kale ya ce ya harum min ar-rada'ati, yana haramta wato min ar-rada'ati daga shayarwa, ma ya harum min al-wiladati, abin da yake haramta daga haihuwa. Ma'ana idan ka ɗauki wannan uwa ce ta shayarwa, uwa ce ta haihuwa, wannan ɗan uwan uwa ne, wannan ɗan uwan uba ne, to abin da duk ya haramta saboda haihuwa, to irin wannan abin daidai wa daida ya haramta da me da shayarwa, in ban da wasu abubuwa da malamai suka toge. وحدثني عن مالك عن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل أنه قال: أخبرني عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين عن حذيفة بنت وهب بن الأسدية أنها أخبرتها أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لقد هممت أن أنهى عن الغيلة حتى ذكرت أن الروم وفارس يصنعون ذلك فلا يضر أولادهم. فقال مالك: والغيلة أن يمس الرجل امرأته وهي ترضع. تو أبرا أن كان سونا حديث. وحدثني عن مالك هذا انتني عن مالك يا كربو daga Imam al-Mazhabi, an Yahya ibn Abdurrahman ya karbo daga Yahya dan Abdurrahman dan Nofal, annahu qala, shi ya ce akhbarani Urwatu, Urwatu ya sanar da ni Ibn Zubair dan Zubair, an Aisha ya karbo daga Sayyidatina Aisha Ummul mu'minin, babar mu'mine, an Juzamata ya karbo wato daga Juzama yar Wahab al-Asadiyya, annaha akhbarata, ita ta gaya mata cewa, malamai suna cewa ba dan wannan an ɗin nan ba, to da wanda ya ga dama zai faɗi abin da ya ga dama akan annabi ko akan shari'a. To wannan an ɗin to ita ce sarƙa wacce ake gane an ɗin sosai da wacce take ba ta sosai ba.
Annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ji manzo Allah tsira da annabi tabbata gare shi ya kula yana cewa laqad hamamtu, na yi niyya, na yi niyya, bara in karasa shi yana da abin nan, na yi niyya an anha anil gilati, in hana gila. Gila kalma ce wacce take da ma'ana guda biyu. Akwai kisa na gila, wannan in ka je wajen ahkamud dima'i za ka same shi. Akwai gila na mutum matarsa tana shayarwa ya sadu da ita a irin wannan lokacin, ana cewa da shi algila. La'allaha an samo sunan ne daga wancan na farkon, saboda su Ƙuraishawa suna da wani tunani, idan mace tana shayarwa ya kamata a nisance ta, kada a sadu da ita saboda abu biyu. Abu na farko, wannan saduwa za ta iya sa nonon haila ta canja. Idan haila ta canja, ciki zai iya shiga. Idan ciki ya shiga, nono zai iya tsayawa. Idan nono ya tsaya, ɗa zai iya cin kwakwa. Wannan shine tunaninsu na farko. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, take cewa laqad hamamtu, manzo Allah ya ce na yi niyya an anha anil ghilati, in hana mutane su sadu da matansu idan suna shayarwa. Saboda me? Saboda wannan al'adar ta me ta Qurayshawa da wannan tunanin nasu. Hatta zakartu, sai na tuna cewa annan Ruma, Rumawa, wa Farisi da Farisawa, yasna'una zalika, suna yin wannan, suna saduwa da matansu suna shayarwa, fala yadurru auladahum, baya cutar da 'ya'yansu. A nan ina so in yi bayani akan wannan, domin akwai nukuda da take buƙatar a warware ta a nan gurin. Manzon Allah zai ce laqad hamamtu an anha, na yi nufin in hana, amma sai na ga mutanen Rum da Farisa ba sa yi, shi yasa na ƙi hanawa. To wannan ya kamata a fahimci mai manzon Allah yake nufi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai Allah ya ce da shi kaza, to sunan wannan abun umarni, tilas lalle ilalla sai an yi shi. Amma idan Allah bai ce a yi abu ba, abin ya shafi rayuwa ne, to manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa a irin wannan, yana cewa antum a'lamu bi shu'uni dunyakum, ko antum adra bi shu'uni dunyakum, ku kuka fi sanin sha'anin duniyar ku. Wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu, bayani ne da yake bayyana mana adalci na Allah akan rayuwa ta duniya. Rayuwar duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita duk wanda ya gayyata a nan duniya akan amfani da kayan rayuwa. Misali, Allah ya daidaita mu wajen amfani da rana. Idan Goje ko Ranau ya yi wanki ya shanya rigarsa, bushewa za ta yi. Idan Abubakar ko Umaru suka yi wanki suka shanya rigarsu, ba za ta bushe ba? Ta Abubakar za ta fito goge, ta Ranau kawai ta fito a bushe? Duk bushewa za ta yi. Rana ba za ta goge Abubakar rigarsa ba, don yana na addini. Saboda me? Saboda adalci na Allah akan amfani da kayan rayuwa, daga cikinsu akwai rana. Akwai adalcin Allah a cikin sha'anin ilimi na me? Na lafiya. Wanda ya tattake ya nemi ilimi na lafiya, ɗan uwansa wanda yake raye bai nema ba, sai ya je wajensa ya yi bara. Saboda haka za ga idan yau mutum ba ya da lafiya a nan Najeriya, a arewacin Najeriya, ba za a ɗauke shi a kai shi Maka ko Madina ba. Ina za a kai shi? Ingila ko Amerika ko Germany. To Malam Usman, na tsara hakurinka gane waye da yake. Malam Usman, ai wannan bayani Malam Usman yana da kyau ku ɗauke shi. To yau wato saboda an shiga wata ma'azak ne ba a fita ba, dan sai zama kamar annabi da kayayyaki abin, alhali kuma annabi ba da kayayyaki abin ba. Yau wato ya yi kyau. Amin amin. Jama'a, waɗannan fa su ne na Alfaiza ɗin nan, talabijin nan ta Alfaiza. Suna ta ƙoƙarin masallatai na Tijjaniya da kuma na mutane waɗanda suke masu goyon bayan sufaye su ga sun ɗauki karatunsu a yada.
Saboda a yi bayanin sufayen nan ya tsarin nasu karatun yake, yadda ake zaton suna bin shehanansu ne giliri raƙumi da akala, ko kuma a'a magana ce ta karatu a fahimtar da mutane. Yawwa, amin amin. Yawwa, to to yake ba lura. Yawwa, to wannan magana da manzo Allah ya ce ya qulu laqad hamamtu an anha anil ghilati, na yi niyya na himmantu in hana mutane su sadu da matansu idan suna shayarwa, saboda tunanin da Ƙuraishawa suke da shi cewa idan mace tana shayarwa aka sadu da ita, wannan saduwa da ita zai iya motsa mata al'ada, wannan saduwa da ita zai iya sa ta ɗauki ciki. Idan har ta ɗauki ciki, to wannan zai kawo kafewa ta nonanta. Idan ɗanta ya zamanto nonon ya kafe, zai shiga cikin wahala ko ya halaka. Saboda haka su suke ganin cewa idan mace tana shayarwa kada a kusance ta. Hakanan Ƙuraishawa suna ganin cewa idan mutum a ainihin wato matarsa tana shayarwa ya kusance ta, to idan aka shi ɗan zai iya kamuwa da cuta ta dolanci, ko kuma zai iya kamuwa da cuta ta mai ragganci ko ta sarewa, zai iya kamuwa da wannan. Abinda su Ƙuraishawa suke faɗa kenan a tunaninsu na me, na jahiliya. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi a matsayinsa na mai rahama bil mu'minina ra'ufur rahim. Saboda haka duk abin da zai tsananta wa muminai, manzon Allah bai tare da wannan abin. Duk abin da zai cutar da muminai, manzon Allah bai tare da wannan abin. Hakan ta sa ya soya hana ya ce wanda matar take shayarwa kada ya kusance ta. Karab ya ce sai na yi tunanin cewa ga mutanen Faris da Rum ai suna kusantar iyalansu suna shayarwa, kuma 'ya'yansu ba sa kamuwa da wannan tsarewar a wajen yaƙi ko wajen tunani, kuma 'ya'yan nasu ba sa cutuwa. Saboda haka sai ban yi ba. To anan abin da nake so in bayyana shine, kada mai sauraro ya ɗauka cewa manzon Allah yana kofin ɗin abubuwa ne daga Faris da Rum, ko kuma yana ba da abubuwa ne daga tunaninsa. A'a, manzon Allah yana da wato karɓar abubuwa ne, saƙo ne daga Allah, a yi masa wahayi ya gaya wa mutane. Kuma wahayin da ake yi wa manzon Allah ba yadda masaka tsinke a ciki. Ina fata mu lura, yadda aka gaya masa haka yake gaya wa mutane. Saboda haka malamai suke cewa alkur'ani tauqifiyun ne. Inda alkur'ani ba tauqifiyun bane, manzon Allah ba zai ce qul huwallahu ahad ba, sai ce Allahu ahad. Ba zai ce qul a'udhu bi rabbil falaq ba, sai ce a'udhu bi rabbil falaq. Ba zai ce qul a'udhu bi rabbin nas ba, sai ce a'udhu bi rabbin nas. To amma alqur'ani da yake tauqifiyun ne, yadda aka ba annabi haka yake bayarwa. Anan abinda aka yi training din muminai, duk abinda annabi ya ce a karɓa a yi aiki da shi, daidai da wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wata rana manzon Allah yayi magana akan kilili na harkar mai dabino, ya ce ai ba sai an yi kilili ba, ai abin da Allah yake so yayi zai yi ne, gonar da Allah yake so ta yi kyau ko ba a yi kilili ba ai Allah zai iya. Wani bawan Allah ya ƙi yayi kilili. Manzon Allah ya zo wata rana je waya gonar, sai ya ga gonarsa a lalace, ya ce a'a wani ya naga gonan yan uwanka duk gyari taka kuma ta yanku ne. Ya ce annabi ai lokacin da kuka kawo mana ziyara ne sai kuka ce ai ba sai an yi kilili ba, shi yasa ban yi kilili ba. Daga nan manzon Allah ya ce to antum a'lamu bi shu'uni dunyakum. Ya ce to daga yau in dai ba cewa ne Allah ya ce kaza ba, in dai harka ta rayuwa ce, to kun fi ni kwarewa akan sha'anin duniya. Abin da yake na ka'ida Sai a yi, muddin ba saba wa Allah zai yi ba. To wannan shi yasa manzo Allah ya faɗi wannan. Wannan maganar a wannan layin take, ba wani layi ba ne na yana mamunga ko yana kofin ɗin abubuwa daga wasu addinai ko daga wani tunani. Na farko kenan. Na biyu shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da adalci akan, yana da adalci na daidaita duk waɗanda ya gayyace su zuwa rayuwar duniya. Ta ina ya daidaita su? Wajen amfani da kayan rayuwa a duniya. Kamar misalin me? Misalin amfani da rana. Idan aka ce Muhammadu, ka san dai ba za a same shi ba sai a musulmi. Wannan Muhammadu ne ko Abubakar suka wanke rigunansu suka shanya, rana ba za ta busar ba? A Koro ko kuma Ingozi, idan suka wanke rigunan suka shanya, rana ba za ta busar ba? Idan suka bushe kayan Abubakar da Muhammadu da na Ngozi da na Okoro, shin na Muhammadu da Abubakar za su bushe a goge? Ba za su bushe a goge ba. Kawai abin da rana za ta yi, za ta busar da kayan da aka wanke aka shanya. Ko Muhammadu ne ya shanya, ko Ngozi, ko Okoro, ko Ranau, ko Shayau, ba ruwan rana. Na farko kenan, Allah ya daidaita mutane akan duk wani abin da yake kayan rayuwa ne, kamar ilimi da jahilci, kamar arziki da talauci, kamar haihuwa da rashin haihuwa, kamar gajiya da hutawa, kamar mantuwa da tunawa, kamar fushi da hucewa. Wannan duk Allah ya daidaita mutane. Saboda haka ɗan uwanka a wajen rayuwa, idan abin kayan rayuwa ne, ya ta karkare, ya ta karkare, ya cije, ya daure, ya je ya nema ya samu, kai da ke ɗan uwansa a cikin rayuwa, idan baka nema ba sai ka je wajensa ka yi baranta. Magana ta fito? Sai ka je wajensa ka yi barantaka. Domin me? Wannan abin tilas sai ka yi amfani da shi. Zan ba da misali da lafiya. Mutum ne yake da lafiya, mutum ne bai da lafiya, amma musulmi ne tammi, akawun nasa yana tirmis da kuɗi, ya cika da kuɗi, gashi bai da lafiya. Dan Allah tambaya nake, idan aka kwashe shi za a tafi asibiti, binnin Madina za a kai shi ko binnin Makka? Wace Dubai? An tsallake Dubai. Inda za a yi tunane, za a yi magana ne ta Ingila ko Amerika ko China ko India ko wata ƙasa wacce ta ci gaba akan harkar lafiya. Saboda ba harka ba ce ta musulunci, harka ce ta me? Ta ilimin lafiya. Wanda yake da shi, shi za a tankara. To rashin wannan fahimtar shi ya jawo wa musulmi ci baya. Rashin wannan fahimtar shi ya jawo wa musulmi ci baya. Ko muddin musulmi ba su faɗaka suka tashi tsaye ba, za su ci gaba da ci baya har sai sun fi bayi bauta. Muddin musulmi za su rinka tunanin cewa karatun Arabiya shine ilimi, kawai a raraka tilawa shine ilimi, to suna da sauran aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi da shari'a da suka yi magana akan ilimi, sun yi magana akan ilimi bi mafhumihi sahihi, bi mafhumihi sahihi. Ilimi shine duk wani abin da zai amfane ka ko ya amfanar da waninka a rayuwar duniya ko a rayuwar lahira. Saboda haka malamai suka kasa ilimi kaso biyu: akwai fardu ainin, akwai fardu mai kifaya. Awwalu ma yajibu alaihi tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi ka ahkami salati, zuwa ƙarshen nassin Sheikh Abdulrahman. An kasa ilimi zuwa kaso biyu: akwai fardu ainin, shine abin da zaka bauta wa Allah da shi. Akwai fardu kifaya, wannan ya wajaba ga dukkan musulmi, in wasu suka iya sun ɗauke wasu. Jiya da muke bayani a cikin lakcata na faɗa, na ce da yau musulmi za su yi taron dangi su ce su ba za su koyi ilimin kwamfuta ba, to sai Allah ya tattara laifin irin laifin rashin koyon fanni ya gutsutsura kowane musulmi a bashi rabansa. Amma da wasu suka je suka iya, sun ɗauke wa wasu. Saboda haka ilmu sina'a fardu kifaya, Ilimin sana'a farilla ce ta kifaya, ilimin lafiya farilla ne ta kifaya. Malamai sun kasa ilimi zuwa kaso biyu har ila yau. Imamuna Abu Hanifa yana cewa ilmul fiqhi lil adayani wa ilmul tibbi lil abdani. Kowane ilimi ne, yadda ka san yadda wannan yake da muhimmanci a wajen dan adam, haka wannan yake da muhimmanci a wajen dan adam. To saboda haka a nan abin da ya kamata mu musulmi mu gane na farko shine ci bayanmu daga gare mu ne, ba daga addininmu ba ne. Ci bayanmu a nimra ta biyu, rakami na biyu, rashin fahimtar mu ne mai kyau ga addininmu, shi ya jawo mana me rashin ci gaba. Idan ka ɗauko ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Maza Allah sallallahu sallama akwai hilful fudul. Hilful fudul a zamanin jahiliya aka yi hilful fudul, ba a aiko manzan Allah ba, aka kira shi mitin na mai wani mutum da ya zo, Amru dan Asi, ya ci bashin wani mutum a Makka. Yayye ya bashi, ya ce ba zai bashi ba, dan uban waye a garin nan, an ki ba za a baka ba. Ya ce jama'a, yaushe Makka ta lalace? Kasuwanci na zo, ba sata na zo ba, ba fashi na zo ba, a sai kaya na kuma ba za a ce an ki ba za a zan ma dukan siya. Mutumin nan sai ya je ya hau Jabal Abi Qubais, yayi kawa, yayi kawa, jama'a suka taru, lafiya bawan Allah? Ya ce ni bako ne, na zo maka da kasuwanci, Amru dan Asi ya sai kayana, ya siya bashi, na yi na yi ya biya ni, ya kiya, na yi masa magana ya cusa man ashar, ya ce in ina da yadda zan yi in yi. Yaushe Makka ta lalace? Yaushe aka rasa mutanen kirki? Yaushe kasuwanci ya zama abun banza? Aka ce to sauko. Sai dai Abdullahi dan Zubair ce sauko, sauko. Ya ce da wane da wane da wane ina kiran ku mitin a gidana. Aka je gidansa aka yi mitin, suka yi ittifaki, suka ce daga yau sai yau a nan garin Makka duk wanda ya zalunci wani kowaye za mu je mu karɓo mai haƙƙi haƙƙinsa. Mazan Allah yana ciki, taro ne na kafirai, ya ce an kira ni Hilful Fudul a zamanin jahiliya, ba a aiko ni ba, wallahi ina matsayin annabi da za a kira ni irin wannan taron na Hilful Fudul, ma'ana kafirai su kira ni wani taro wanda zai taimakawa mai haƙƙi ya samu haƙƙinsa ko marar lafiya ya samu lafiya, wallahi zan halarta. Wannan ya ce sakafa ta musulunci, wannan shine bayani na musulunci, wannan shine abin da ya kamata musulmai su fahimta, su san me suke da shi, me ba su da shi. Amma ba musulmi mu tsaya ba shikenan kullum mu ba mu koshi ba, ba mu ci ba, muna da awar mun koshi. Amma ba laifinmu ba ne. Yan mulkin mallaka abin da suka so muradin su ya biya. Abin da yan mulkin mallaka suka dasa wa arewacin Najeriya shine in dai kana jin turanci kawai duk wani mai ilimin Turai kai ne. Turanci kuma harshe ne, ya fata mu lura, turanci harshe ne ba ilimi ba ne. Da turanci da Hausa da Larabci da Fulatanci duk harshe ne, amma an girmama turanci, an ɗaukaka shi ta yadda idan kana turanci kawai authority ne yake magana, mulki ne yake magana. Amma idan kana larabci shikenan kawai local training ne yake magana. Harshe ne duk ɗaya ne. Ƙasashen da suka ci gaba ba su ci gaba ba sai da suka mai da ilimin technology da harshensu na garinsu, ‘ya'yansu suka fahimta, kana suka ci gaba. Ka je China ka gani, da turanci Ingila ake magana. Ka je Germany ka gani, da turanci Ingila ake magana. Ka je nan Nijar ka ji ilimi na kimiyya da Hausa aka mayar da shi, da Hausa aka mayar da ilimin kimiyya a Nijar, ka bincika da kyau. Kuma duk inda ba a mai da waɗannan fannonin da harshen 'yan ƙasa ba, ba za a fahimce shi ba. Mu nan malaman ba suna fassara Lahallari da Hausa ba, ba ana fassara Ishmawi da Hausa ba, ba ana koya wa yara waƙa da Hausa ba. To wannan shine ka yi amfani da harshe ka isar da ka yada ilimi. To amma 'yan mulkin mallaka lalata da suka yi mana ba su yarda da wannan ba. A'a, a yi ƙoƙari kawai wanda bai da turanci duk iliminsa duk sakafarsa, inda za ka je Misira ka yo ilimin likita, in dai baka jin turanci kawai condemn. Ya kamata musulmi mu gane wannan, ya kamata mu faɗaka.
Ko musamman waɗanda suke da ruwa da abin ilimi shine sanin abin da baka sani ba. Musulunci baya da suka akan koyon wani harshe. Maza Allah sallallahu alaihi ya sa Zaidu dan Sabitu ya je ya koyo Ibrananci, ya koyo shi a cikin kwana 15, kuma shine janar sakatare na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka musulunci bai da suka akan koyon kowane irin harshe. Ko musulunci shine yake cewa duk abin da za a yi a soma da ilimi shine harsashi. Duk abin da aka gina shi da ilimi ya dinga ci gaba kenan, amma duk abin da aka gina shi da jahilci rugujewa zai ba daɗewa ba. To ina fata wannan kalma ta fito. Laqad hamamtu an anha anil ghiyati hatta zakartu anna ar-rum wa Farisa yasna'una dhalika fala yadurruhum. Wannan yana nuna cewa a yan uwan rayuwa a rayuwa me ana iya a game suka yi suka samu nasara a yi kofin ɗinsa, saboda me ba sha'anin addini ba ne. Sha'anin addini, domin da addini ya ce na'am na yadda ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafa qul inna salati wa mahya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu bidhalika umirtu. Wannan na yadda duk abotsin da musulmi zai menene musulunci ne. To ai saboda adalci na musulunci ne ya yadda da fannin mai fanni. Yanzu kaga musulunci ya yadda idan likita ya auna ka ya ce ba za ka iya tashi tsaye kai sallah ba, in kai za ka cutu. Musulunci bai ce tashi ka gani ba sai in ka kasa ka yi daga zaune. Musulunci ya ce haka? Idan likita ya rubuta maka cewa kada ka yi sallah daga tsaye domin lafiyarka ba za ta iya ɗauka ba, musulunci ya ce ka yi sallah daga zaune. Idan likita ya ce wani ba za ka iya azumi ba in kai za ka cutu, musulunci ya ce ka aje azumi. Menene wannan? Musulunci yana mutunta binciken mai ilimi. To saboda haka ya kamata a ce mu musulmi mu fahimci wa'annan ababe. Wannan abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bai yi shi domin nuna cewa shi abun kwafowa yake ba, a'a yayi ne domin ya nuna mana a samu ƙawance tsakaninmu da abokanan zamanmu, kada a samu gaba da rashin fahimtar juna tsakanin abokanan zamanmu. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halice ku, mazanku da matanku. Ba namijin da ya ce Ubangiji to za a halice ni amma ina so ina roƙon za a halice ni a halice ni namiji. Ba wanda ya gaya wa Allah idan za a halice ni to wane ya zama shine babana. Ba wanda ya gaya wa Allah idan za a halice ni to a ƙasa kaza nake so in fito. Ba wanda ya gaya wa Allah cewa in Allah za a halice ni, in aka halice ni namiji to shikenan local government ko jiha kaza nake so, ko karamar hukuma kaza, ko lungu kaza nake so a haife ni. Akwai wanda suka yi haka da Allah? Shi yake abin da yake so. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Lita'arafu, saboda mai kusan junanku. Alkhairin da Allah ya sa a cikin Bahaushe baya cikin Bairabe. Akwai alkhairin da Allah ya aje a cikin Bairabe baya cikin Bahaushe. Akwai alherin da Allah ya sa a cikin baturen Ingila baya cikin baturen China. Akwai alkhairin da Allah ya sa a cikin baturen China baya cikin baturen America. Haka li ta'arafu, idan aka haɗu sai a fahimci juna, sai a fa'idanta da juna. Saboda haka duk alkhairin da ka sani a duniya asalinsa sanayya. Ba dan sanayya ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso ya zo Madina da addinin musulunci bai zo war haka ba. Ba dan sanayya da Maulana Shehu Ibrahim yayi da Sarki Alhaji Abdullahi Bayero ba, da ɗariƙar Tijjaniya da Faida ba ta watsu a Najeriya ba. Saboda haka ta'aruf shine muhimmin lamari. Wannan shine abin da Allah yake so, kuma a dinga fa'idanta da juna. A'a, ba ka ɗauka ba kai musulmi shikenan kai kake da komai, duk wanda ba kai ba ba da komai. A'a, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi daraja a wajen Allah a lahira. Yawwa, to ya za ka gane wanda yake jin tsoron Allah? Attaqwa hahuna, to ya za ka gane wanda ya fi jin tsoron Allah? Kaga ba za ka iya ganewa ba. Saboda haka wanda ya fi daraja a wajen Allah a lahira sai ka ce atqakum.
Amma idan a nan duniya ne mutum yana kafiri shugaban ƙasa, kana musulmi masinja, kai ka san ya fi ka. Ko shi ya ba kan shi ya zama shugaban ƙasa? Ko kuma kana mutum yana gwamna kafiri, kai kana kwamishina musulmi, kai ka ce bai fi ka ba? To kaga ashe wannan fifikon ba shi ake magana ba. Ya kamata mu musulmi mu fahimci wannan. Me yasa ya zama, me yasa ka zama haka? Akwai dalili. Saboda haka rishin yadda da wannan dalilin ya zama dolanci, ya zama kidahumanci, ya zama rashin ci gaba, ya zama wato mutum bai san ma me yake a rayuwa ba. To saboda haka nake ganin wannan laqad hamamtu an anha anil gilati fa zakartu anna ruma wa Farisa yasna'una zalika fala yadurru auladahum. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son ya koya mana a cikin wannan. A'a, ba wai yana nuna manzon Allah yana samowa ba ne daga wasu. قال مالك إمام المذهب يتي والجيلة جيلة أن يمس الرجل امرأته وهي ترضع. Mutum ya kusanci matarsa tana shayarwa. Mutum ya kusanci matarsa tana shayarwa, wannan shi ake cewa me? Shi ake cewa algilatu ko alghilu. Don wasu malamai sun ce ba za a yi masa wasali ƙasa ba sai idan an sa wannan alhamzar. Amma wasu malamai suka ce a'a, wannan kalmar duk yadda ka fassara ta ta yi daidai, ko ka ce alghailu, ko ka ce alghilu, ko ka ce alghilatu, duk yayi daidai. وحدثني عن مالك تو سورة بابي. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: كان فيما أنزل من القرآن 10 رضعات معلومات يحرمن، ثم نسخن بخمس معلومات، فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو فيما يقرأ من القرآن. قال يحيى: قال مالك: وليس على هذا العمل. وحدثني عن مالك يا هذا تدين عن مالك يا كبر إمام المذهبي عن عبد الله بن أبي بكر يا كبر سيد عبد الله بن أبي بكر دان حزم عن عمرة بنت عبد الرحمن يا كبر عمرة عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي سن كربو daga sayyidatina Aisha mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau a nan ina son mu yi wata waƙafa. Jama'a, mu lura da yadda abun nan suke tahowa, cewa zaka ji ga karatu mai ƙarfi, mai zurfi, ingantacce, amma daga mata aka samu shi. Wannan ya nuna cewa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yi sakaci ba wajen ilimtar da me da matan nasu, ko matan nasu ba su yi sakaci ba wajen me koyan addini. Addini ba a gadansa, addini ba kamar aikin nasa ake yin sa ba, sai an koya. Kuma talabul ilmi faridatan ala kulli muslimin wa muslima. Kuma idan ka karanta ayan nan ta innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والحافظين فروجهم والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Kaga duk abin nan da aka rinka faɗa, an aka faɗi namiji sai a faɗi mace, in aka faɗi namiji babu wanda ake yi da ka. Wannan shi ya nuna cewa mata suna da buƙatar ilimi. A lalle lalle mu ga cewa an ɗauki wani tsari wanda za a rinka koyar da mata ilimi. Abin da ya faru mu nan arewacin Najeriya, matsalar da muka samu a tawa fahimta, zo wanda mujaddadi Shehu Usman, Allah ya kara masa yadda yayi, da ya zo ya yi ƙoƙari ya ga ya tace addini, an fahimce shi kyakkyawar fahimta, domin ya zo ya samu addini, amma da ya zo ya samu kwamiti a ƙawance na kwamiti tsakanin bokaye da malaman tsibbo. Malaman da suke na sunna, masu riko da sunna, 'yan mitsil ne, 'yan kaɗan ne. Shehu Usman ɗan Fodiyo ƙoƙarinsa ya sa aka samu faɗaɗawa har me aka samu malamai waɗanda suka goyi bayan daidai, aka tabbatar da daidai. To a lokacin akwai abin da ya faru, ba a samu damar kafa makarantu na 'yan mata ba.
Ba a samu damar faɗaɗa makarantu na mata ba. Mata suna yin karatu amma 'yan tsalle-tsalle. An yadda a lokacin namiji idan ɗansa zai tafi Maiduguri karatu gabas, to uban ya yadda ya haƙura da nomansa, ya haƙura da kiwonsa, ya haƙura da duk aikin da zai masa, ya tafi domin a samu iri. Amma 'yarsa mace idan makarantar ta wuce ƙofar gidansu ba za ta je ba. Idan karatunta allanta bai kai alamtara kaifa ba, ta samu miji aure za ta yi. Kuma in aka yi aure ba magana karatu. Wannan shine abin da muka tasa a kansa, muka yi ta tafiya har aka rasa masu dama-dama a mata, har ya zama kuma tilin mai shugabanci shi zai yi. Matan nan suka zo suke shugabanci wajen harkar aure, suka zamanto sun tuna da wani abu wai shi wankan janaba. Idan aka yi wa mutum aure sai a ce to ai a zo a koya mai wankan janaba. Sai a samu ruwa, a samu tahmin ne da kane matan suke yi, sai a samu sassaƙe kaza, a samu saye kaza, a samu a sa a kwatarniya su yi kwana kaza, a samu turmi a ɗaura masa bante, a kira wance, a kira wance, a zo a zagaye shi, a yi wani gwalanto, a ebi ruwa a zuba masa, ana waƙa ana guda, wai a nan akwai koya masa wankan janaba. Ita ma amaryar haka za a yi mar, shine wankan ango da wankan amarya. Wannan fitinar ba ta ragu ba a ƙasar nan tamu sai da Allah ya hudo mana da alfijirin makarantun islamiyya suka yi yawa, suka hana wannan abin. Shi yasa wanda bai sani ba sai ga kamar abin ba a yi ba, an kuma yi. To saboda haka akwai buƙatar ƙwarai mu tashi tsaye wajen sha'anin karantar da mata. Makarantun mata da ake da su akwai masu suka. Eh, ba daidai ba ne namiji ya karantar da mata, amma idan ya zama akwai niyyar cewa a karantar da matar hassi ilimi, to wannan ina ganin babu laifi. A darura tubihul mahzurat. Ko kuma mutum ya tsaya ya karantar da matarsa, shikenan. To ga abinci a ɗakin kyace sai kin je kin karɓo na makwauta, ka gani? To saboda haka idan miji ba zai iya ba, lalle ne ya je ya ebo ya amayas. Ka je ka koyo wajen malami ka koya mata. Idan kuwa haka ba za ta yi ba, kai ba za ka iya ba, ba za ka je ka koyo ka amayar mata ba, shikenan sai ta je ta koyo. Amma a ce a bar mace da jahilci, wannan ba da sunan musulunci ba, kuma ba zai haifa musulunci ɗa mai kyau ba. To kuna ji dai gashi sahabbai ne mata, sai a ce daga wance, daga wance, wance ta ce annabi ya ce. In ba sa baiwa ilimin kulawa haka za ta samu. زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت كان فيما أنزل من القرآن 10 رضعات معلومات. سيدتنا عائشة take cewa yana daga abin da aka saukar daga cikin Alkur'ani shayarwa 10 waɗanda aka sani cip cip, yuharrimna, suna sa zumunta tsakanin inda aka sha nonon. Summa nusikhna, sannan sai aka shafa waɗannan ayoyin da me bi khamsin ma'lumatin, shayarwa 5 sananna. To ita ma tana matsayin kamar me a zumunci ko nasaba. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Fatufi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maza Allah ya rasu inji sayyidatina Aisha, wa huwa fi ma yuqra. Wannan abin da na faɗa yana cikin abin da ake karantawa. Qala Yahya, Imam Yahya ya ce, qala Malik, Imam al-Madhhab ya ce, wa laysa ala hadha al-amalu, wa laysa al-amalu ala hadha. Ita laysa da kana da ƴan uwansu, idan aka samu wani abu ya tawassuɗi tsakaninsu kamar jari da majaruri, to haka ake masu. Kamar inna da labarin ta, inna fi zalika, sai ka ce la'ibratan. To kaga walaysa ala hadha al'amalu, walaysa al'amalu ala hadha, ma'ana ba akan haka ake ba. Me yasa ba akan haka ake ba? Sayyidatina Aisha ita ce take akan haka. Matan manzon Allah ba su yadda da ita akan wannan ba, duk da yake dai wancan magana ce ta shayarwa, amma baki ɗayan sahabbai ba su yadda da Aisha akan wannan ba, saboda hujja biyu. Hujja ta farko, duk abin da ake cewa da shi Alkur'ani ba za a sa shi a Alkur'ani ba dan yana hannun mutum ɗaya kowaye, in ban da aya ɗaya tak.
Wacce manzon Allah ya yi bayani akan mu'jiza kan wanda zai ba da shaida da ita, ita ce laqad ja'akum. A Alƙur'ani tilas kafin a ce Alƙur'ani sai jama'a sun san haka yake, kuma ba a izina da wani abu yana cikin Alƙur'ani muddin baya cikin ƙur'anin da Sayyadi Abubakar ya sa aka rubuta shi a zamaninsa. Shi kuma bayan sahabbai akwai sahabi kamar 9 ko 11 waɗanda sun haddace Alƙur'ani a zamanin manzan Allah. To bayan su 'yan kwamiti ne a kwamitin rubuta shi wannan nusa ta Alƙur'ani, to duk aya guda ɗaya ba za a rubuta ta ba sai da shaida mutum biyu. Ga Zaidu sakatar manzan Allah, Zaidu bin Sabitin sakataren manzan Allah shine mai rubutu kuma makaranci ne, kuma sai mutum biyu ya ba da shaida. Idan mutum biyu bai ba da shaida ba akan wannan aya, sai a ce to da Allah sai a haƙura da ita, ba za a rubuta ta ba. To wannan ayar da Sayyidatina Aisha take faɗa, to babu wanda yake riƙe da ita in ba ita ba. Saboda haka kaga ba ta cikin abin da yake na Alkur'ani, kuma tunda bata je wajen kwamitin tantancewa ba aka tantance ta, to kaga tun daga nan wannan ayar ta faɗi, ba aiki da ita. Sannan kuma ittifaki na malamai gaba ɗaya sun aje wannan magana, sun ce ba ta cikin abin da za a yi aiki da ita. To kaga wannan yana nuna ashe muddin abu ba Allah ne da Annabi suka faɗe su ba, in dai waninsu ne, to akwai buƙatar a koma wa mai haɗuwa ta malamai, ijma'ul umma. Haɗuwar malamai lalle tana da muhimmanci. Sannan kuma idan abu yana buƙatar istinbaɗi, shi kuma akwai waɗanda suka cancanci su yi istinbaɗin abu. Walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Saboda haka soke abu a musulunci ya fi tabbatar da abu a musulunci ya fi soke shi wahala, domin ba yadda za a yi ka soke wani abu ba ka da tantagariyar nassi wanda ya soke shi. Kawai misalin ka ce maulidi haramun ne, sai a ce da kai ina nassin da ya ce maulidin haramun ne? In ka ce babu, sai a ce to dan Annabi bai maulidi ba, maulidi ba zai zama haramun ba. To jama'a, ga dukkan alama saura bai wuce minti 1 ba. Muna kaskantar da kai ga Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah Ubangiji ya shirya mana 'ya'yanmu, ya kintsa mana su. Allah ya biyar da su tafarki madaidaici. 'Yan kasuwanmu Allah ya ba su ciniki mai albarka. Ɗalibanmu Allah ba su karatu na tsoron Allah. Malamanmu Allah ba su ikon aiki da karatun da ya sanar da su. Ma'aikatanmu Allah ba su ikon ba da amana yadda suka ɗauke ta. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara taimakar musulmi da musulunci. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin.